A yau 15 ga wata, NYIP za su fara ba da horo ga waɗanda suka samu saƙon gayyata a imel ɗinsu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada ka manta ku yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, a yau 15 ga wata NYIP za su fara gabatar da training ga waɗanda suka samu saƙo a imel ɗinsu. A kwanakin da suka gabata ne dai NYIP suka fara turawa kaɗan daga cikin waɗanda suka samu sunayensu a cikin wannan mutum 10,000 da suka fidda shortlist. To yanzu haka dai sun fara tura saƙon tuntuni, wanda kuma a yau 15 ga wata za a fara gabatar da training ɗin. Saboda haka idan ka san kana daga cikin wanda ka ga sunanka a cikin wannan shortlist da suka fidda, to kai tsaye sai ka duba cikin Gmail ɗinka ko an tura maka saƙon. Domin wani lokacin saƙon yana shiga cikin folder spam ne ba tare da an gan shi ba, sai an shiga za a gan shi. To yanda aka duba shi ne za ka shiga Gmail ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga Gmail ɗin naka, sai ka duba nan wurin layi layi uku nan, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka duba inda aka rubuta spam. Gashi kamar yadda kuke gani, sai ku duba. To idan har sun turo ma, za ka iya ganin sa a nan a ɗaya daga cikin waɗannan message ɗin. To ni yanzu nan ba su turo ba, amma na nuna muku ne domin ku gane. Idan ba gan shi a spam ba, za ka iya duba important, shi ma suna iya turowa ta nan sai ka gan shi. Haka zalika idan baka gani a nan ba, to akwai inda aka rubuta akwai primary nan kenan, shi ma sai ka taɓa kansa. To da ka taɓa, in dai an sun turo saƙon, to insha Allahu za a gan shi. To ga waɗanda suka samu saƙon, to yau dai za a fara gabatar da wannan training, za a fara tura musu. Saboda haka sai ya kasance ka duba, domin maybe an turo ma kuma a yau za a fara gabatarwa, saboda kar a fara ba tare da ka sani ba. Baya da haka kuma akwai wani bidiyo da aka yi a YouTube wanda yake ba da dama akan yanayin yadda ake training ɗin. Saboda haka yana da kyau a ce ko da ma baka turo maka saƙon ba, muddin dai akwai sunanka a cikin shortlist, to yana da kyau ka kalli wannan bidiyo wanda yanzu gashi zan buɗe shi kamar yadda kuke gani. Zan ajiye link ɗinsa a description, sai ku shiga, domin idan kun shiga a nan za ku ga yadda ake training ɗin. Domin idan aka zo aka yi, idan aka zo kanka, to kada ka samu wani wahala wajen yin training. Saboda haka akwai link na wannan bidiyo a kai, ko kuma kai tsaye ku rubuta "tutorial video on NYIP training", sai su ba ku shi, sai ku zo kalla ku ga yadda ake tun daga farko har ƙarshe, domin gudun kar a samu matsala. Kasancewar dole sai an yi wannan training ɗin sannan za ka samu damar samun wannan rance da za a ba da daga 250,000 zuwa 300,000, abin da ya sama. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a duba wannan link ɗin domin a ga shi wannan ainihin bidiyo ɗin. Ga waɗanda ko ba a turo musu da saƙon ba, to su kuma su ci gaba da haƙuri, muddin ka ga sunanka, to insha Allahu za a turo, domin abin ana bin sa step step ne. Don haka idan baka ga saƙon ba kuma sunanka yana cikin shortlist, to kada ka damu, ka kwantar da hankalinka. Kai ma insha Allahu nan gaba za ka ga an tura. Kawai dai ka ci gaba da dubawa, domin a kowane lokaci za a iya turo ma. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Ƙarshen bidiyon kenan. Allah ya sa mu dace.